Amira, babi na 16. Bismillahirrahmanirrahim.
Habu bai iya ce mata komai ba, wai tana masifar auren da ta sa Habu ya yi don munafurci ma a rasa wacce za a ba wa Habu sai ƙanwar Hanne. Jikinta rawa kawai yake tana ƙoƙarin addu'a don ta san Zinatu da shirinta ta zo, idan ba ta kai zuciyarta nesa ba za ta iya yi wa Habu baki. Shamsiyya kuwa duk inda Gwaggo ta so ɓoye mata damuwar da take ciki har sai da ta gane. Ita kuwa ta hau haɗa kayanta a kan za ta koma gidansu, don ba za ta iya ci gaba da zama wata rana Zinatu ta kashe ta ba. Gwaggo da ƙyar ta samu ta ba wa Shamsiyya baki ta haƙura, ta zauna ta roƙi Shamsiyya da ta dage da addu'a, ta rinƙa taya Habu, don duk abin da yake ba a hayyacinsa yake ba. A haka Shamsiyya ta koma zama a wajen Gwaggon da ke cikin tsananin damuwa, don Habu bai ƙara waiwayar ta ba. A yanzu ma horar yunwa Zinatu ta fara yi musu, don rashin lafiyar da Shamsiyya ta yi ta gano tana ɗauke da juna biyu. A irin wannan lokacin Zinatun ta haihu, inda ta haifi 'ya mace. Habu sai rawar jiki yake kamar ba a taɓa masa haihuwa ba, ya ma manta da wata Shamsiyya a rayuwarsa. Gwaggo kuwa tana ƙasan zuciyarsa amma ya kasa zuwa ma wajenta, don haka kawai yake ganin kamar zaman ma Gwaggon takura shi yake, nadamar ma kawo ta gidan yake a yanzu. Zinatu kuwa tun da ta haihu ta fara neman hanyar da za ta ci uban Shamsiyya cikin ruwan sanyi. Sanin yanzu duk abin da ta ce Habu yi mata yake jiki na rawa, ya sa ta ce masa ya je ya kira mata Shamsiyya ta zo ta rinƙa taya ta raino, tana taya ta girki da sauran ayyukan gidan. Habu jiki na rawa ya doshi fat ɗin Gwaggo, rabon da ya je ma har ya manta, don ko haihuwa da Zinatun ta yi bai je ya faɗa mata ba. A lokacin Shamsiyya na ƙudundune tana rawar sanyi don ba ta daɗe da amayar da ɗan abincin da ta ci ba. Gwaggo kuwa sai jera mata sannu take, tana tunanin kai ta asibiti da kanta. A yanzu ko bacci ba ta yi, saboda addu'a kawai take, babu dare babu rana, a kan Allah ya dawo da Habu hayyacinsa. Da za a auna jininta ya yi bala'in hawa. Banda Shamsiyya da tuni ta bar gidan Habu ta koma gidan Sule, don a yanzu ba za ta iya zama ita kaɗai ba tana buƙatar kulawa. Shamsiyya kuwa sai roƙon Gwaggo take a kan ta bar ta ta koma gidansu. Ita kuwa Gwaggo ba za ta so Shamsiyya ta koma gidansu a san halin da ake ciki ba. Kallon Habu da ya gaishe ta a tsaye kawai take, shi kuwa cikin zazzare ido ya kira sunan Shamsiyyar da ke ƙudundune, yana ta taso ta je ta ɗora wa yara abinci. Gwaggo kuwa ido kawai ta zuba masa tana kallon sa, don so take ta ga iya gudun ruwansa. Habu kuwa ganin Shamsiyya ba ta motsa ba ga wani wari da ya cika masa hanci, ya sa ya toshe hancinsa ya nufi wajen da take kwance, yana zuwa ya yaye bargon da ta rufe kanta. Kafin ya ankara sai ji ya yi Gwaggo ta kwashe shi da mari tana, "Shamsiyya ce za ta je ta yi wa Zinatu aiki? Gwaggo yanzu a kan wannan yarinyar kika mare ni? Wallahi yau sai ta bar min gidana." Habu ya ce a haukace ya fugo Shamsiyya da ta daɗe da miƙewa, don tsoron ma Habun take. Ya yi wurgi da ita yana ta bar masa gida, ya hau watsa kayan Shamsiyyar a waje. Gwaggo kuwa da ta fara kokawa da numfashinta sai ƙarar faɗuwarta ya ji. Sule safa da marwa kawai yake a harabar asibitin har sai da likita ya fito yake sanar masa Gwaggo ta farfaɗo, banda an yi gaggawar kawo ta asibiti zuciyarta na iya bugawa. A guji ɓata mata rai, don ba a so jininta ya rinƙa irin wannan hawan. Sule gyaɗa kansa ya yi yana za a kiyaye ko zai iya ganin Gwaggon yanzu. Likita ya ce masa ya bari sai zuwa anjima idan ta farfaɗo. Sule waje ya samu ya zauna ya dafa kansa yana jin zuciyarsa na masa wani irin ƙuna. Banda yau ya je gidan Habun da ƙila sai dai ya ɗauko gawar Gwaggo. Don kwana biyu kenan Gwaggo ta rinƙa faɗo masa yau har da mafarki da ita, wanda hakan ya sa shi shiryawa a kan ya je ya gaishe ta, don su Amira ma haka suke ta damunsa a kan ya ɗauko Gwaggo, ai ita ma ta yi wa su Habu kwana biyun. Duk da shirin da Habun ke nema da shi sam ya kasa sakin jikinsa da shi, don ya san rashin Zinatu ya sa shi neman su, amma sanin da ya yi wa Zinatu dole za ta dawo, ko ba don haka ba yanzu zai tsaya a matsayinsa ba zai shisshige masa ba. Ko da ya shiga gidan Habun wajen Zinatun ya so ya yi, sai ya jiyo ihun Shamsiyya daga ɓangaren da suka zauna. Cikin faɗuwar gaba ya nufi fat ɗin da gudunsa inda da zuwansa ya ga Shamsiyya a kan Gwaggo. Habu kuma na tsaye a kan Gwaggon yana daka wa Shamsiyya tsawa, wai ta matsa masa ya duba Gwaggon. Bai ma san ya aka yi ya isa wajen Gwaggon ba ya suro ta da ƙyar, don ƙafarsa mugun ciwo yake masa, don ma Gwaggon irin jikin Fulani ne da ita ba ta da ƙiba. Bai ga wani tashin hankali a tare da Habu ba, wanda hakan ya yi matuƙar ba shi mamaki. Sai da ya fita da Gwaggo ya hango Zinatu ta fito daga fat ɗinta, tana yamutsa fuska.
Cak ya tsaya da Gwaggo a hannu don ko ba a faɗa masa ba ya san Zinatu tana da hannu a faɗuwar da Gwaggo ta yi. Ya riga da ya san wace Zinatu, sai dai ya ba wa wani labari. Shamsiyya kuwa sai ihu take tana su wuce su kai Gwaggo asibiti. A daidai lokacin da Habun ya tadda motar kamar wanda ake wa dole, ya ɗaga murya yana ya kawo Gwaggon su kai ta asibiti. Zinatu kuwa ta nufi wajensa tana tambayar sa mai ya faru, kamar wani yaronta ya hau ba ta labari. Sule kuwa jikinsa rawa kawai yake saboda tsananin ɓacin rai, don Gwaggo na zaune a gidansa cikin rufin asiri, Habu ya je ya ɗauko ta. Muryar Shamsiyya ya dawo da shi hankalinsa, a kan ga mai mota can ta samo a waje bai ma san sadda ta fita wajen ba. Wajen ya fita da Gwaggo yana jin muryar Habu, yana ba zai zo ya shiga motar su tafi ba, sai da ya saka Gwaggo a bayan motar ya koma cikin gidan. Zinatu har lokacin tana tsaye a jikin motar. Sule kuwa da isarsa ya shaƙo wuyan Habun da ke tsaye shi ma yana wallahi idan wani abu ya samu Gwaggo na rantse da Allah sai na kashe ka na kashe tsinanniyar matar nan taka. Gwaggo na zaune a gidana, cikin rufin asiri ka je ka ɗauko ta. Wallahi idan har wani abu ya same ta sai na ba ku mamaki daga kai har wannan tsinanniyar. Sule ya cika rigar Habun ya yi waje don Habun bai iya magana ba, bai san mai yake damunsa ba. Hankalinsa a tashe yake da halin da Gwaggo ke ciki, amma ji yake kamar zai mutu idan ya taɓa Gwaggon. Zinatu kuwa girgiza kai ta yi tana ka bi bayan shi ku je asibitin, kafin wani abu ya same ta a ce ni ce, tunda danginka duk sun sako rayuwata a gaba. Na rasa wannan masifa, ko tuntuɓe aka yi a gidanku sai a ce ni ce. Habu da sauri ya tada motar ya bi bayan motar su Sulen. Zinatu kuwa ta koma ciki tana addu'ar Allah ya sa ma zuciyar Gwaggon ce ta buga, don ko zuciyarta ba ta buga ba baƙin cikin da za ta ƙunsa mata kawai zai saka zuciyarta ya buga wata rana. Sosai take jin wani irin farin ciki da annashuwa da komai yake tafar mata yacce take so. A yanzu hankalinta ya kwanta da ta ƙara tabbatarwa da kanta Habu ya tsani Shamsiyya, don har yanzu a tsorace take da rabon da boka ya ce kawai akwai a tsakaninsu Habu da Shamsiyya, don ba za ta iya jure ganin Shamsiyya da jinin Habu ba, don ko ta haihu sai ta kau da komai ta haifa, don so take idan suka rabu ya manta da babin Shamsiyyar gaba ɗaya. Kafin su isa asibitin, Sule ya rinƙa tambayar Shamsiyya abin da ya faru da yaushe Zinatu ta dawo gidan. Shamsiyya da dauriya kawai take saboda zazzaɓin da ke jikinta, haƙoranta sai haɗuwa suke ta hau labarta wa Sule duk abin da ya faru. Daga lokacin da Zinatu ta dawo har zuwa yau da safe da Habun ya nemi ta je ta yi wa Zinatu aiki da silar haka Gwaggo ta yanke jiki ta faɗi. Cikin kuka ta ƙara da wallahi ba zan iya ci gaba da zama da Baban Amjad ba. Yaya Sule don Allah ku sa ya bani takardata don ba zan iya ba. Sule bai ce komai ba don dama ya san za a kai ga haka. Ba abin da bai yi don Gwaggo kar ta haɗa auren Habu da Shamsiyya ba ta dage. Har gobe hankalin Hanne ya kasa kwanciya, don kusan kullum sai ta masa maganar Shamsiyya, a kan hankalinta ya kasa kwanciya. Gani take Zinatu za ta iya cutar da ita, don ta san ba za ta bar Shamsiyyar haka ba. Bai ko kalli Habu da ya coge daga nesa ba aka shigar da Gwaggo, alwashi kawai yake sha idan har wani abu ya samu Gwaggo sai ya ba wa Habu mamaki, sai dai ya sa a ƙara ɗaure shi. Ba a kai kuma ga fitowa ba ya ga Habun ya juya ya yi tafiyarsa, alamar bai ma damu da halin da Gwaggon ke ciki ba. Halin da ya ga Shamsiyya a ciki ya sa ita ma ya nemi a duba ta, inda ita ma aka ba ta gadon har da ƙarin ruwa. Tun da Gwaggo ta farfaɗo ba ta yi magana ba sai hawaye kawai da take zubarwa. Shamsiyya kawai ta tambaya aka ce mata ita ma tana kwance an sa mata ruwa. Ta yi mamakin ganin Ibrahim da shi ma zuwa kawai ya yi don ya duba ta. Isowarsa kenan Hanne ke sanar masa Gwaggo na asibiti, don Sule ya koma gida ya sanar mata halin da ake ciki, girki take don ta kai asibitin. Hankalinta duk a tashe. Sai ga Yaya Ibrahim nan ya zo shi ma. Sule ne ya sanar da Ibrahim duk abin da ya faru da ya tambaya silar rashin lafiyar Gwaggon. Yaya Ibrahim kuwa ya rufe Sule da faɗa a kan mai ma ya kai shi barin Habun ya tafi da Gwaggo. Dole ne sai sun yi mu'amala da Habun da ya zaɓi matarsa a kansu? Faɗa kawai yake yana jiran Gwaggon ta farfaɗo don da alama sai ya karya Habu ya karya Zinatu. Don tun da Habu ya kulle Sule ya sha alwashin rabuwa da shi, don yana da bala'in zuciya. Ba ya so ya ɗaga wa Gwaggo hankali, shi ya sa ya taushe zuciyarsa har sai da aka sallame su. Har Shamsiyya suka nufi gidan Sulen gaba ɗaya. Gwaggo kuwa sai share hawaye take, don ita kaɗai ta san ciwon da zuciyarta ke mata, da abin da Zinatun ta yi wa Habu. Sai da ta fara murna Habu ya dawo hanya yanzu ya gane gaskiya, Zinatu ta ƙara juyar masa da ƙwaƙwalwa. Yanzu ba abin da yake mata ciwo sama da bibiyar ma da yake mata da yanzu ba ya iya mata ko a baya yana ɗan shakkar ta, Amma a yanzu ba ta ga alamar ma yana shakkar ta ba, don ba ta kawo ba zai rama marin da ta masa ba ɗazu. Shamsiyya da ke ɗauke da ƙaramin ciki kawai take tausayi, don a wannan gaɓar kulawar Habun take buƙata. Sai ga shi Zinatu ta shiga ta fita, ta sa ya tsani ganin Shamsiyyar. Yaya Ibrahim da Sule ne suka tsaya a kanta ta ci abinci ta sha magani sosai take jin wani irin ciwo a ƙirjinta, don ko numfashi take ji sai ta ji kamar ciwon ƙaruwa yake. Ba za ta so ta mutu a yanzu da Habu ya koma hannun Zinatu tana juya shi kamar ɗanta ba. Ta san da wuya ma idan shi ne ya kawo ta asibiti. Wannan tunanin da ya faɗo mata ya sa ta kalli Sule ta jefa masa tambayar, waye ya kai ta asibiti? Sule ne ya faɗa mata yacce aka yi ya ganta a kwance a ƙasa. Ya ƙara da banda Allah ya taimaka na je Gwaggo da ƙila sai dai mu rasa ki, don ban ga alamar wani tashin hankali a tare da shi ba. Gwaggo, Habu fa ya riga da ya yi nisa, don Allah ki rabu da shi, kar baƙin cikinsa ya sa mu rasa ki, kin san tafiyarsa ya yi bai ma tsaya ya ga halin da kike ciki ba. Bai fa damu ba, balle hankalinsa ya tashi. Yaya Ibrahim kuwa shi ma ya ƙara da dole ne sai an yi mu'amala da shi, wanda bai san darajarki ba, bai san darajar 'yan uwansa ba, ya fifita matarsa a kan kowa. Gwaggo ki haƙura ki sallama shi, don idan shi ba ya son ki mu muna son ki, mun san darajarki, don Allah ki rabu da shi. Ba yin kansa ba ne, wallahi juyar masa da kai Zinatu ta yi. Wallahi ba wani juyar masa da kai da ta yi, tsabar iskanci ne, don asiri ma ai yana tadda hali. Don Allah Gwaggo ki rabu da Habu, ki zuba masa ido ki daina ɗaga wa kanki hankali a kansa, cewar Yaya Ibrahim da yake mugun jin haushin Habun, da bai ko yarda asiri aka yi wa Habun ba, don gani yake tun da dai ya zama mai kuɗi ya zama ɗan iskan kansa. Habu yana cikin halaka sai dai na yi addu'a Allah ya kuɓuto min da shi. Yanzu ni tashin hankalina Shamsiyyar da ke ɗauke da ƙaramin cikin da bai ma san tana da shi ba. Tashin hankalina, yanzu mai zai faɗa wa iyayen Hanne da suka tsoraci ba wa Habu aurenta? Yanzu ko ganin Shamsiyyar ba ya so ya yi. Ba na jin akwai abin da zan iya faɗa masa da zai saka ya min biyayya. Zinatu ta sa ɗan biyayyar da yake min yanzu ba ya iya min, ballantana na tilasta masa kama wa Shamsiyya wani gidan. Wallahi yanzu wannan shi ne babbar damuwata. Gwaggo, don dai ba na gari ne ba ni da labari kika haɗa wannan auren, amma da wallahi ba zan taɓa bari a ɗauki ƙanwar Hanne a ba wa Habu da ba shi da mutunci ba. Ke ma idan kina son Shamsiyya dole ki mata murnar rabuwa da Habun da sai yadda aka yi da shi. Ni dai idan har ta haihu ya sawwaƙe mata kawai, idan ba haka ba cutar da ita kawai za su yi. Gwaggo yacce suka sako ta a gaba akan ta rabu da Habun ya sa ta ja bakinta kawai ta yi shiru, don ta san ba za su gane ba. Amma tausayin Habun kawai take. A daren ranar haka ta kwana tana addu'a a ɗakin da take kwana. Suka kwana da Shamsiyya da ta ci kukanta ta gode Allah, don ba ma ta san tana da ciki ba sai da aka duba ta. Yau har ga Allah ba ta so samun cikin ba, don da ba abin da zai saka ta taɓa komawa Habu, tunda har yana tare da Zinatun da take bala'in tsoronta. Yaya Ibrahim ya so tafiya da Gwaggo don so yake ya tafi da ita ya mantar da ita damuwar da take ciki, don suka san shi yake sa mata hawan jini. Bai faɗa wa kowa ba ya je har gidan Habu ya sha maruka biyu a hannunsa, don ya so ya masa mugun duka ya tsere. Zinatu kuwa kulle ƙofar ɗakinta ta yi, bayan takalminsa ya sauka a gadon bayanta. Ya so ya canza mata kamanni idan ya so Habun idan shi ɗin ɗan halak ne ya sa a kulle shi. Don kasa haƙuri ya yi da ya ga har an kwana biyu Habu bai tako ya zo duba Gwaggo ba. Ya kasa yarda wai asiri aka masa. Gani yake tsabar isa da wulaƙanci ya sa yake son nuna wa Gwaggo ba ta kai ya je ya duba ta ba. Duk yacce ya so Gwaggo ta bi shi dagewa ta yi ba inda za ta je, za ta zauna a gidan Sulen. A babu yacce zai yi ya tafi bayan ya roƙi Sule a kan idan wani abu ya taso ya kira shi ya sanar masa. Gwaggo kuwa, rashin zuwan Habu ya ɗaga mata hankali, don ta tabbatar da ba ƙaramin aiki Zinatu ta yi a kansa ba. Don ko a baya idan ka ɗauke rowar da Habun ke da shi yana matuƙar yi mata biyayya, yana kuma shakkar ta. Ta mugun tsorata da Zinatun da a yanzu ta san ta wuce duk inda take tunani. Idan har ba so take ta saboda Shamsiyya ba gwara kawai ta sa Habu ya saki Shamsiyya, don har ta fara shirin zuwa gidan da kanta, don ta masa magana a kan ma cikin da Shamsiyya ke ɗauke da shi, ƙila ko don cikin ya sama wa Shamsiyya wani gidan, sai kuma ta fasa. Don idan har Zinatu ta gano Shamsiyya na ɗauke da ciki, za ta iya ma yi mata wani mugun abun, ɓoyewar ya fi. A haka Hanne ta rinƙa kula da Shamsiyya don Gwaggo ta hana Shamsiyyar komawa gidansu. Zinatu, tun da take taron suna ba ta taɓa taron da Habu ya kashe kuɗi kamar bai san zafinsu ba irin wannan.
Kafin ma ta ce tana son abu jiki na rawa yake mata. A yanzu juya shi kawai take son ranta. Ba ya ko yi mata maganar Gwaggo ballantana wata Shamsiyya. Yaya Ibrahim yanzu take so ta kai sunansa a yi mata maganin shi, don ta lura yanzu shi ne zai kawo mata matsala. Yanzu so take idan an kwana biyu ta sa Habun ya kai wa Shamsiyya takardarta, don ba za ta taɓa yarda a dawo da ita ba ballantana har ta zo ta samu rabo da Habu. Gwaggo kuwa sosai ta dage da addu'a babu dare babu rana, a kan Allah ya karya abin da Zinatu ta yi wa Habun. Damuwar da ta saka a ranta ya sa jininta ya rinƙa wani irin hawa. Tana rashin lafiyar da ba a kwana biyu ba a kwantar da ita a asibiti ba. Sule kuwa, yana iya ƙoƙarinsa wajen fita ya nemi abin da za su ci, duk da ƙafarsa da ke hana shi yin aikin da ya kamata, don idan ya motsa masa ma ba ya ma iya taka ƙafar. Rufin asirinsu Allah, rufin asirinsu Amira da ke SS2 yanzu da ɗinki da ƙunshi ke shigo mata da kuɗin da kusan shi ne rufin asirinsu yanzu. Ɗinki da ƙunshin da take bai hana ta mai da hankali wajen karatunta ba, duk da har lokacin Zinatu na sa Sultana ta matsa wa Amiran, ba irin abin da ba ta yi don kawai a kori Amira daga makarantar, amma abu ya gagara, don Amira ƙara ɗaukaka take don yanzu kaf makarantar babu kamar ta. Amjad kuwa tamkar ɗan gidan su Amira, don duk abin da ake bai taɓa ɗauke ƙafarsa daga gidan su Amira da suke wani irin shaƙuwa da ita ba. Ya tsani abin da Zinatu da Habun ke yi, don yana da wayon da yake gane duk abin da ke faruwa. Shi yake yawan ma ba wa Gwaggo haƙuri a kan abin da Habun ke musu. Don duk kwanciyar da Gwaggo ke yi Habu bai taɓa zuwa ya duba ta ba, duk da yana sanar masa da halin da ake ciki. Tun Hanne na ƙirga watanni a kan cikin Shamsiyya har sai da ta koma ƙirga sati zuwa kwanaki. Har ga Allah, ta so a sanar da Habu cikin da Shamsiyya ke ɗauke da shi, don tana tsoron ma ya nuna ba cikinsa ba ne, tunda bai ma san da cikin ba. Kaɗan da aikin Zinatu ta zuga shi ya ƙi karɓar cikin. Amma Gwaggo haka ta dage kar a sanar da Habu tana ɗauke da ciki. A ɗan kuɗin da take tarawa ta siya wa Shamsiyya ɗan abin da ba za a rasa ba. Sule duk da ba shi da kuɗi sai da ya yi iya nashi ƙoƙarin. A haka wata rana daren Laraba Shamsiyya ta haifo 'yarta ƙatotuwa ba inda ta bar Habu. A gida ta haihu don tun kafin ma su nemo mai mota ta haihu. Habu a firgice ya tashi daga barci ya hau waige-waigen ɗakin, ya ga Zinatu ce a kwance a gefensa, sai Samha da ke gadonta da ke gefen gadonsu. Fuskar Zinatu kawai yake kallo yana tuno Shamsiyya da ya yi mafarki da ita a yanzu. Gwaggo da ya gani cikin kuka tana miƙa masa abu ya matuƙar ɗaga masa hankali. Kamar wanda ya farka daga barci haka ya ji, gani yake kamar dai duk abin da ke faruwa da shi mafarki ne. Jiki na rawa ya miƙe ya yi waje don ƙarfe 3n dare ne. Ɗakin da Sule ya zauna ya nufa yana ganin kamar zai ga Gwaggo a ciki da Shamsiyyar. Ƙasan zuciyarsa kuma yana ta tunanin kamar dai mafarki yake yi da sun bar gidan. Ganin bai gansu ba ya sa bai tsaya ɓata lokaci ba ya koma ciki. Ya ɗauko makullin motarsa ya tayar ya nufi gidan Gwaggon. Yana jin idan bai ga Gwaggo ko Shamsiyya ba zai iya zaucewar ganin komai yake tamkar a mafarki. Yana barin gidan Zinatu ita ma ta miƙe a gigice, tana haɗa gumi da ta tuna mafarkin da ta yi wai Shamsiyya ta haihu. Maganar bokan da ya dawo mata ya sa ta miƙewa a tsaye ba shiri. Idan har kishiyarki ta samu ciki a duk ranar da ta haihu ta zubar da jini to a ranar mijinki zai dawo hayyacinsa. Don haka sai ki yi ƙoƙari wajen ganin kin zubar da cikin, don kar ya dawo hayyacinsa. Zinatu haka kawai ta ji hankalinta ya kasa kwanciya da mafarkin da ta yi, tun da ta dawo ma ba ta sa Zinatu a idonta ba, ballantana har ta tabbatar tana da ciki ko babu. Tana tsoron mafarkin da ta yi ya tabbata. Rashin ganin Habu a ɗakin ya sa ta fito waje. Haka kawai ta tsinci kanta da faɗuwar gaba idan ta tuna mafarkin da ta yi don komai na iya faruwa. Idan har da ciki Shamsiyya ta bar gidan to ya ci ta haifi cikin jikinta. Ba inda ba ta duba ba amma ba ta ga Habu ba. Sai da ta ga wajen da yake fakin ta ga babu motarsa, ta tabbatarwa da kanta ba ya gidan. Mallakar da ta mishi a yanzu komai zai yi sanar mata kawai yake, ko kuɗi zai samu sai ya faɗa mata. Ta yi matuƙar mamaki da ya fita ba tare da ya gaya mata ba. Sai tunani take ina zai je da tsakar daren da ya kasa bari gari ya waye. Haka ta koma ciki ta hau safa da marwa a tsakiyar falonta, don sai a yanzu ta san ta yi sake wajen sakin jikinta ba tare da ta sake komawa boka ya duba mata halin da Shamsiyyar ke ciki ba. Gari na wayewa za ta ɗauki hanyar wajen bokan don ba ta ga ta zama ba. Wannan mafarkin da ta yi ya yi matuƙar ɗaga mata hankali. Habu duk da dare ne haka ya rinƙa buga ƙofar gidan Sule da ƙarfi, don haka kawai yake jin kamar ya kwashi shekaru bai ga Gwaggon ba. Gwaggon ma ta fi tsaya masa a zuciya a kan Shamsiyya. Ya dai kasa haɗa tunaninsa waje ɗaya.
Don ya kasa tuna ma yacce aka yi ya dawo da Zinatu, da ganin da ya mata tana barci ya tuna masa da zagin da ta yi wa Gwaggo. Hanne na ɗakin Gwaggo da su Sule a lokacin Gwaggo na rungume da jaririyar da Shamsiyya ta haifa, hawaye kawai take yi. Tun lokacin da Hanne ta yanke mata cibiya ta gyara ta ta miƙo mata. Shamsiyya kuwa barcin wahala ne ya yi awon gaba da ita. Maganar da Sule ke yi ya sa Gwaggo saurin girgiza masa kai. To masu saurare, bari mu dakata a nan.